Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Tarayyar Turai ta amince a yi amfani da ribar kadarorin da aka ƙwace daga babban bankin Rasha wajen saya wa Ukraine makamai. A Najeriya kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kano ce take soma shirin yin garan bawul ga dokar da ta kafa sabbin masarautun jihar.
Ayo, ai dama ka san yana daga cikin sharaɗi da alkawari da jagoran mu ya ta faɗa cewar wannan sanduna da aka ba su kokara ce. So wataƙila ƙarshen ne ya zo kamar yadda ka faɗa, inda bai zo ba ba za a kirawo abin gaban majalisa ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jihar Filatan Najeriya kuwa, an yi janazar waɗanda 'yan bindiga suka hallaka a ƙaramar hukumar Wase a jiya Litinin.
Suka kawo attack a Bangala, suka kashe mutane kimanin 10. Daga nan suka wuce kuma zuwa Zurak. A nan Zurak suka kashe mutane 30 zuwa 40. Halin da ake ciki na yau, ana ƙoƙarin jana'izan wa'anda suka mutu. Sannan kuma mutane suna daɗa kwashe kayan suna ficewa a wannan yanki.
Sama da mutane 85 aka kashe, wasu 700 suka jikkata a faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojin gwamnati da na RSF a garin El Fasher na Sudan. To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin. Zamu je ƙasar Kamaru, amma kafin nan bari na haɗa ku da Buhari Muhammad Fage da labaran duniya.
Tarayyar Turai ta amince ya yi amfani da ribar kadarorin da aka ƙwace daga babban bankin Rasha wajen saya wa Ukraine makamai. Ribar da ta haura dala miliyan 3 za a tura ta Kiev ne a wannan shekarar, inda za a kashe mafi yawanta a ɓangaren tsaro. Ce daga Rasha sun haura dala biliyan 200 a matsayin wani ɓangare na takunkumin da aka sanya wa Moscow a 2022 bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Ministan harkokin wajen Czech ya ce lokaci ya yi da Rasha za ta biya bashin da ta ɗauka na lalata Ukraine. A baya, Rasha ta yi barazanar za ta mayar da martani matuƙar aka ɗauki wannan mataki a kanta. Wata kotun Rasha da ta yi zamanta a sirrance ta samu masanin kimiyyar nan Anatoly Maslov da laifin cin amanar ƙasa, kuma ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 14. Ana zargin Maslov mai shekara 77 da fitar da wasu bayanai masu mahimmanci game da shirin Rasha na makamai masu linzami.
Punishment, his defense team argued, was tantamount to a death sentence.
Wakilin BBC ya ce lauyoyin Maslov sun soki hukuncin da aka yanke masa, suna cewa tsaurin hukuncin ya yi daidai da hukuncin kisa. Yana ɗaya daga cikin masana kimiyya uku da ake tuhuma waɗanda suka fito daga cibiyar ilimi ta Sabiya. A bara ne abokan karatunsa suka wallafa wata wasiƙa da ke cewa mutanen da aka kama ba su aikata wani laifi ba, kuma ana son hukunta su ne akan abin da suka yi wanda bai taɓa zama laifi ba tsakanin masana kimiyya. Kamfanin jirgin sama na Singapore ya ce fasinja guda ya mutu, wasu 30 kuma sun jikkata bayan wani jirginsa ya shiga wata matsananciyar gargada. Jirgin mai lamba SQ321 yana hanyar sani ta zuwa Singapore lokacin da gargadar ta tilasta mata saukar gaggawa a Bangkok. Akwai fasinjoji 211 cikin jirgin da kuma tawagar matukansa takwas.
Aviation safety experts say severe turbulence cannot always be predicted or avoided.
Wakilin BBC ya ce ƙwararru kan harkokin sufurin jiragen sama sun ce ba a iya hasashe kan gargadar da jiragen sama kan fuskanta a sararin samaniya ko kuma a kauce mata. Bincike ya nuna jiragen sama na yawan fuskantar gargada sakamakon matsalar sauyin yanayi. Amma duk da haka ba a fiye samun mutuwa ba ko kuma jikkatar fasinjoji. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar wani ƙauye a tsakiyar Najeriya sun ce 'yan bindiga sun afka musu a ranar Litinin da daddare, sun kashe kimanin mutum 40. Sun ce maharan da suka shiga ƙauyen na Zurak a jihar Plateau a kan babura sun ta yin harbi kan mai uwa da wabi kuma suna cinnawa gidaje wuta. Mazauna ƙauyen sun ce harin ya tilasta musu barin mahallansu, kuma babu wani bayani daga jami'an tsaron gwamnatin Najeriya har ya zuwa yanzu. Ƙauyuka da dama a Najeriya na fama da rashin tsaro, inda 'yan bindiga ke zuwa ƙauyukan su kwashe mutane domin karɓar kuɗin fansa. Rahotanni daga yammacin Sudan na cewa artabu na ƙara tsananta a yankin Alfasha, babban birnin Darfur ta Arewa.
Sources in Al Fasher have told the BBC that clashes on Monday were in.
Wakilin BBC ya ce majiyoyi da yawa sun shaida BBC cewa rikicin ya ƙara munana a ranar Litinin, kuma ko ta ina hare-hare ake kaiwa. Ƙungiyar bada agaji ta likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce an kashe akalla mutum 88, wato 85, sama da 60 kuma sun raunata. Ta ce dakarun RSF sun ta harba makamai cikin yankin fararen hula. Sai dai RSF ɗin ta ce harin da sojojin Sudan suka kai ta sama ne sanadin mutuwar fararen hula, inda ta ce ya lalata lantarkin birnin baki ɗaya. Sanadin mutuwar fararen hula, inda ta ce ya lalata lantarkin birnin baki ɗaya. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, Tarayyar Turai ta amince a yi amfani da ribar da aka samu na kuɗaɗen babban bankin Rasha da aka ƙwace domin siyawa Ukraine makamai. Kuɗin dai sun kai sama da dala biliyan 3 wanda za a aiki wa Kiev a wannan shekarar domin bunƙasa ayyukan sojinta. Turai dai ta ƙwace kadarorin da suka kai sama da dala biliyan 200 daga babban bankin Rasha a wani ɓangare na takunkuman da aka kakaba mata sakamakon mamayar Ukraine a shekarar 2022. Kan rahoton Abdu Halilu.
Hukumar Ƙungiyar Tarayyar Turai ta tabbatar da yarjejeniyar nan ta yin na'am da yin amfani da ribar da aka samu daga kadarorin ƙasar Rasha domin taimakawa ƙasar Ukraine da su wajen samar mata da kayan soji don ta kare kanta. Bugu da ƙari, za a amfani da kuɗin su taimakawa Ukraine wajen sake ginuwa bayan kai hararen Rasha. Ƙasar Belgium ko kuma Belgique da ke riƙe da shugabancin ƙungiyar na karɓa-karɓa a yanzu haka ta tabbatar da wannan manufa a hukumce a shafinta na X da a baya ake kira Twitter. Ministan harkokin wajen ƙasar Czech ya sanar da cewa yanzu lokaci ne da Rasha za ta biyan ɓannar da ta haddasa. Birtaniya da Amurka suna la'akari daga nasu ɓangare da ƙara samar da wasu tsarurruka masu kama da waɗannan ta wannan fanni. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta riƙe kadarorin babban bankin Rasha na kuɗin da suka kai euro biliyon 200 ko kuma euro miliyar 200 a wani ɓangare na matakin ladabtarwa da aka ɗauka ga ƙasar ta Rasha sabili da matakan da ta ɗauka na aikawa da dakaru a makwabciyar ƙasar ta Ukraine a watan Fabrairu 2022. Kimanin kishi 90 cikin 100 na kuɗin asusun Rasha da aka riƙe a ƙungiyar ta Tarayyar Turai an riƙe su ne ta hanya ajewa a asusun ƙasa da ƙasa na ƙungiyar, wato Euroclear, da ke a ƙasar Belgium ko kuma Belgique. A ƙarƙashin tsari na ƙungiyar Tarayyar Turai, kishi 90 cikin 100 na ribar da aka samu za a amfani da ita wajen sauwa Ukraine makamai, a yayin da kishi 10 za a aje ta ɓangaren sake gina ƙasar ta Ukraine. Amincewar ƙarshe bayan watanni game da wannan tsari na ƙungiyar ta Tarayyar Turai ya zo ne bayan Amurka da Burtaniya sun zurfafa da kawo matsi game da ɗaukar wasu matakai Da ke cikin tsarin ƙungiyar ƙasashe mafi girman tattalin arziki, wato G7 ko kuma G7. Tsarin da London da Washington suka shirya zai yi amfani ne da bashi ko kuma ramce na dala biliyan 50 ga Ukraine ta hanyar biya daga ribar da Rasha ke samu daga kadarorinta da aka riƙe a faɗin duniya. A baya Rasha ta yi barazanar ƙin amincewa da wannan mataki da aka ɗauka, da kuma take cewa ya sha bamban da dokoki na ƙasa da ƙasa.
A gaida Abdu Halilu. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar ta ce da ta baza jami'an tsaro domin su bi sawun 'yan bindigar da suka kai hari a ƙaramar hukumar Wase a jiya da yamma, lokacin da jama'a ke gudanar da lamuransu na yau da kullum. Rahotanni daga yankin dai sun ce wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka farwa ƙauyen Zurak da ke gundumar Bashar a Wase, inda suka kashe fiye da mutum 40, cikinsu har da 'yan sa kai. Haka kuma wato haka ma bayan nan sun ce maharan sun yi garkuwa da akalla mutum uku. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Maharan da aka ce suna kan babura ne kuma ɗauke da bindigogi sun mamaye ƙauyen jiya Litinin da yamma tare da soma harbin duk wanda suka gani da cinnawa gidaje wuta, abin da ya sa galibin jama'ar yankin suka ci tserewa zuwa dazuka da wasu wurare na daban. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kashe akalla mutum 40 a ƙauyen na Zurak da makwabtansa. Wasu mazauna yankin sun tabbatar da BBC faruwar lamarin. Abdullahi Hussaini wani ɗan yankin da harin ya auku ne, ga kuma abin da ya shaida min.
To abin da yake faruwa already wayannan yan bindiga dama suna nan a dajin nan. Bariya an yi faɗa da su, Allah Ubangiji ya ba da sa'a aka kore su daga cikin daji din gaba ɗaya. Amma sai suka koma kan iyaka tsakanin Wase da Taraba suka ɓoye a cikin daji a gumu. Sai suka kuma dawo jiya. Suka kawo attack a Bangalar, suka kashe mutane kimanin 10. Daga nan suka wuce kuma zuwa Zurak. A nan Zurak suka kashe mutane kimanin 30 zuwa 40 har da wayansu yan banga. Jiya dai mutanen Bangalar ana gudu a Bangalar ana wasewa. Na Zurak sun gudu sun kwana kamfani, wayan sun shigo cikin wasu.
Lokacin da suka kawo harin na Zurak ɗin a jiya, an samu gudunmuwar jami'an tsaro?
A ba iya samu ba, don ba za a iya samun dama har da masu don akwai nisa a yi a babura suke zuwa. Akwai wannan matsalar sadarwa da kira wannan ba wai ba. Sun kama 'yan banga dai sun tafi da su, dama guda huɗu ne ba a gansu ba, amma guda uku an tabbatar sun mutu, sun kashe su. Ɗaya ya dawo da safe yau a tuɓe, ba shi da riga ba shi da wando, sai gajeren wando a gindinsa.
To yanzu wani hali ake ciki a nan garin?
Halin da ake ciki na yau ana ƙoƙarin jana'izan wa'anda suka mutu, sannan kuma mutane suna raka kwashe kayan suna ficewa a wannan yanki.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Filato Gyang Bere ya tabbatar min da cewa 'yan bindigar sun shiga Zurak har sun kashe mutane da dama, sai dai ya ce kawo yanzu ba zai tabbatar da adadin su ba tukuna.
Jiya miyagun mutane suka shiga wani ƙauye Zurak a Wase Local Government Area, sun kawo hari ga mutane kuma mun samu an rasa rayuka.
Su waɗannan mutanen an tantance ko waɗanne ne su, kamar rikici ne na ƙabilanci ko kuma hari ne na 'yan bindiga?
A'a, wannan ba zan iya ce rikicin kabilanci ba ne. Wannan yan bindiga ne kawai suka shiga ma mutane.
To ya adadin kamar mutanen da suka rasa rayukansu?
Eh to, ba ni da cikakken labari na mutane da suka rasa rayukansu. Ba zan iya ce ga namban ba.
Bayan da waɗannan 'yan bindiga suka shigo, ko akwai sun yi ƙoƙarin ɗaukar wasu mutane a hannunsu?
A ba na wannan labarin ba. Sai an dawo in an gaya mana ga abin da ya faru shine za mu iya doka, za mu iya ce wani abu ga abin da sun gaya mana, amma yadda muke yanzu ba mu da labari cewa an ɗauki wayansu.
To wani mataki ita gwamnatin jihar Plateau ta ɗauka bayan aukuwar wannan harin?
A yadda muke yanzu, jami'an tsaro sun shiga wurin, ana ƙoƙari a kan yadda za a sa a kawo zaman lafiya. Abin da ake ƙoƙarin yi kenan.
Wannan harin shine na baya bayan nan da 'yan bindigar suka kai a jihar, domin ko a makon da ya gabata wasu maharan sun kai hari a Mangu da makwabtansu inda suka kashe mutane da dama. Jihar ta Filato na fama da kalubalen tsaro, kasancewar a jajibirin Kirsimetin watan Disamban bara ma wasu hare-haren da aka kai a jihar sun yi sanadiyar mutuwar fiye da mutum 150, inda hukumomi suka ce kimanin garuruwa 17 ne a Mangu da Bokkos maharan suka kona gidajensu kurmus. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya wato jamhuriyar Nijar ma matsalar tsaron ce, inda rahotanni daga jihar Tilaberi ke cewa wasu ɗauke da muggan makamai akan babura da motoci sun afka wani sansanin soji da ke yankin iyakoki uku na Boni da ke Makalondi. An dai kwashe sa'o'i ana barin wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Babu kuma cikakken bayani kan adadin waɗanda suka mutu ko jikkata a harin, sai dai kuma bayanai na cewa 'yan bindigan sun karɓe iko da sansanin sojin. Wannan na zuwa ne bayan wasu mahara sun kashe mutum 22 a wani hari a garin Diambala a yankin na Tilaberi.
Rahotannin dai sun bayyana cewa mummunan ba ta kashi ne aka yi tsakanin 'yan bindigar da dakarun na Operation Niyya waɗanda suka jajirce wajen tunkarar maharan, da da cewa yawan su bai wuce 200 ba ne suka yi gumurzun da 'yan bindigar da suka je masu ba adadi kan ɗaruruwan babura, wasu cikin motoci masu yawan gaske. Da farko dai 'yan bindigar sun masansanin na Boni ƙawanya kafin suke buɗe wuta su yi ta harbi kan mai uwa da wabi. Sai dai kuma in ji rahotannin an gwabza sosai, kuma har zuwa lokacin da ƙarfin dakarun ya ƙare ba wani ɗauki ko ta sama ko ta ƙasa da aka kai masu, waɗanda daga ƙarshe abokanan gaba suka yi galaba kansu, inda sansanin ya faɗa hannun 'yan bindigar. Rahotannin sun kuma ƙara da cewa motocin dakarun ƙasar ta Nijar guda biyu ne kaɗai suka sha daga wannan hari, waɗanda suka yi ƙoƙarin kai labari, sai dai akan hanya ɗaya motar ta taka wani abu mai fashewa, sai motar ta biyu ta samu kaiwa Makalondi amma ɗauke da dakaru uku kaɗai ciki. Majiyoyi daban-daban da muka tuntuɓa a Makalandin sun tabbatar mana da faruwar lamarin, inda suka ce tun jiya wucejen sallar magariba suke tashin aman bindigogi. Sai dai kuma in ji wasu majiyoyin, tun kafin harin an sanar da hukumomi cewa akwai 'yan bindiga kan babura a kewayen sansanin na Boni, amma ba wani matakin da suka ce aka ɗauka. Ta hakan ne kuma a dai ranar ta jiya Litinin 20 ga watan nan na Mayu da muke ciki, wasu mutanen ɗauke da makamai sun afka a garin Jambala na yankin Sakwara, inda bayan sun kora basashen garin suka ma mazamna garin ƙofar rago, inda suka buɗe masu wuta, nan ma suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi. Da dama daga ciki sun rasa rayukansu da suka hada da ƙananan yara. Kawo yanzu ba a san yawan mutanen da suka rasa rayukansu ba, amma wasu 'yan garin na ta kiraye-kiraye ga waɗanda lamarin ya shafa da kar su yi saurin jana'izar mutanensu, su jira a gama tattara gawawwakin a san yawan rayukan da suka salwanta. Ta haka ne kuma a ƙarshen makon jiya wani ɗan asalin jihar Tilaberi kuma tsohon minista ya kira ga hukumar mulkin sojan Nijar da su gaggauta nemo mafita ga wannan matsala ta tsaro, inda ya koka da har-haren baya-bayan nan da ya ce a garin Kokoro an kashe mutane 15, yayin da wasu 13 suka rasa rayukansu a Maihanna, da kuma in ji shi ƙasa da mako ɗaya a cikin wannan wata na Mayu da muke ciki. Wanda ya ƙara da cewa ƙauyuka da dama sun watse don gudun azabatarwar da 'yan bindiga ke masu.
A gaida Cima Ila Isufu, to da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba cikin shirin za mu je ƙasar Iran inda ake jana'izar shugaba Ibrahim Ra'isi, amma yanzu bari mu nufi jihar Kano, inda majalisar dokokin jihar Kano ta ce za ta sake nazarin dokar da ta kafa wato masarautu a jihar wanda aka yi zamanin mulkin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Batun kirkirar masarautu na daga cikin abin da ya janyo tsige sarkin Kano na 14 wato Muhammadu Sanusi na biyu. An dai jima ana ta raɗe raɗin cewa majalisar za ta yi duba kan wannan batun, al'amarin da ya haifar da cece kuce a sassan jihar da kuma Najeriya baki ɗaya. To kai tsaye muna tare da wakilinmu na Kano wato Zaharaddin Lawal. Zaharaddin, barka da rana.
Barka ki dai, Badariya.
To wane ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan?
To ƙarin bayanin shine majalisar ta cimma matsaya cewa lalle akwai buƙatar a waiwaici wannan magana ta masarautun Kano wadda aka yi mata gyaran fuska a 2019 lokacin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kuma a lokacin ne ma aka ƙirƙiro waɗannan majalisu huɗu, ya haɗa da ita cikin Kano, wato sarkin Kano, ya zama wato masarautu biyar kenan. Kuma idan mai sauraro zai tuna, a lokacin ne ake tsaka da takun saƙa da sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, kuma majalisa ta ce ya kamata a kalli dalla-dalla yadda har ma aka kai ga naɗa su waɗannan sabbin masarautu da kuma yadda aka cire shi sarkin Sanusi.
Kamar zuwa yaushe ne ake sa ran ita wato su 'yan majalisar za su yi muhawara akan wannan doka?
Eh, ana tsammanin kamar zuwa gobe ne 'yan majalisar za su tafka muhawara sosai akan wannan batu, kuma akan haka ne da tuntuɓi shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Lawan Hussaini Dala, wanda shine tun da farko ana shiga majalisar a yau ya gabatar da wannan magana, ya ce lallai a ɗauko dokar a kalle ta. Ga ƙarin bayanin da ya yi.
Yau kurin abin da muka yi, mun buƙaci a kawo dokar gaban majalisa don yi mata gyare-gyare. Kuma in Allah da mun zo karatu na biyu shine za mu yi fashin baki cikakken jawabin abin da dokar ta kunsa da yadda muke son a gyara ta ta kasance, shikenan.
Amma ku takamaimai me kuke so ko ya kuke so a gyaran ya kasance?
A'a, ba na son yi rigataran gwada. Ka saurara, gobe ko jibi za mu yi karatu na biyu wannan doka, sai ka zo sai ka ji cikakke. Watakila in kana zauren majalisar dokoki ma ba sai ka neme ni ba, sai ka ji da kunnenka.
Wannan ya kawo ƙarshen batu da ake ta yi da ya da na cewa lalle lalle sai kun waiwai wannan batu na masarautu ta tabbata kenan.
Ayo, ai dama ka san yana daga cikin sharaɗi da alkawari da jagoran ya ta faɗa cewar wannan sanduna da aka ba su kokara ce. So watakila ƙarshen ne ya zo kamar yadda ka faɗa, inda bai zo ba ba za a kirawo abin gaban majalisa ba.
Honorable Lawal Hussaini Dala kenan, dan majalisar dokokin jihar Kano. To Zaharaddini, yanzu me hakan yake nufi ne?
To Badariya, wannan yana nufin cewa lallai 'yan majalisar dokokin jihar Kano sun lashe takobin sai sun ida nufinsu akan wannan batu na waiwaitar batun masarautu nan na Kano. Saboda a baya idan za a iya tunawa, akwai kungiyoyi ma da dama waɗanda suka sha kai wannan magana majalisa, inda wasu ke goyon bayan a sake nazari akan masarautun, wasu kuma suna cewa a'a, a bar maganar a tafi haka. Kuma kafofin sada zumunta na intanet ana nan ana ta tafka muhawara akan wannan magana, inda wasu ke goyon baya, wasu kuma suna cewa a'a, wannan magana ba daidai ba ne, a barta kawai a kalli gaba.
To a gaishe ka Zaharaddini Lawal, wakilinmu kenan na Kano, Zaharaddin Lawal. To bari mu je kuma Jamhuriyar Kamaru. Ana zargin wasu 'yan jarida da zama 'yan amshin shata ga wasu 'yan siyasa, musamman lokacin da zaɓuka ke karatuwa. Wasu dai na zargin 'yan jarida da nuna ɓangaranci a rahotanninsu na rediyo da talabijin ko kuma shafukan sada zumunta. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya
Yana ma a wani lokacin a zahiri samun matsayi a ma'aikatu ko kuma kamfanonin gwamnati har da masu zaman kansu a nan Kamaru, ko samun yin nasara a wani zaɓe na 'yan majalisar dokoki da na dattawa ko kuma na ƙananan hukumomi, sai mutum ya fara yin amfani da kafafen yaɗa labaru waɗanda za su tallatar da mutum ta kowane hali. Masu farautar mukami ko matsayi na dinga riƙe akalar labarun gaskiya ko kuma na ƙazafi da suke buƙatar ganin an wallafa a kansu ko kuma a kan wani, a watsa a kafafen yada labarun da suka sai ingancinsu, kuma a ji ta bakin ɗan jaridar da ya sayar da mutuncin shi. Wani shugaban kamfanin 'yan jarida cewa yake yi.
J'ai reçu un coup de fil où on m'adressait carrément une invitation.
Ya ce wani ya buga mishi waya, ya yaba mishi irin aikin da yake yi, sa'an nan kuma ya gayyace shi domin su gana da wannan mutumin, wanda babban jami'i ne a ƙasa. Daga bisani kuma ya yi mishi tayin karɓar na goro da zai taimaka mishi ci gaba da buga jaridar shi. Gayyata da yunƙurin kyautar da ya ƙi amincewa da su kenan, domin ya san abin da zai biyo baya. Wani ɗan jaridan da aka sauya muryar shi kuma cewa ya yi.
Moi, ce qui m'a marqué, c'est qu'on me demande d'écrire à la place d'experts dans un domaine ou même de dirigeants, d'être leur plume, alors que vraiment, j'avais aucune connaissance sur le sujet qu'on me demandait.
Ya ce shi abin da ya bashi mamaki ma, cewa aka yi mishi da ya rubuta wani labari a madadin masana, alhalin shi kuma ba shi da masaniya ma game da abin da aka ce ya rubuta. Bayan ya yi wannan bayani kuma, sai aka gayyace shi aka ba shi wani kundin da aka nuna mishi inda zai sake kwafa, ya rubuta kuma ya fito a cikin rahoton shi. Ana cewa dai irin zaman karen farautar 'yan siyasa ba wani keɓaɓɓen abu ba ne ga kamfanonin yaɗa labaru masu zaman kansu. 'Yan jaridar kafafen gwamnati ma na cikin layi. Saboda haka ake gani ƙungiyar 'yan jaridu na da rawan da za ta taka game da wannan lamari. Jean Patient Chala, shugaba ne na wata ƙungiyar 'yan jarida.
On ne leur réserve pas un sort particulier. Tout ce que nous faisons, c'est les sensibiliser, les interpeller pour qu'ils changent de posture.
Ya ce ba a ladabtar da irin 'yan jaridun da 'yan siyasa ke amfani da su wurin cimma wasu manufofi.
Mais si tu es journaliste pro tu le déclares.
Kawai buƙata a nan ita ce, ana so su dinga bayyana sunayen waɗanda ke neman karkatar da su ga barin alƙibla.
Faire du chasseur.
Kuma ba laifi ba ne ya zanto kai ɗan jarida kana da ra'ayin wannan jam'iyya ko kuma ɗan siyasa a madadin wancan. Kawai abin kaucewa kada haka ya bayyana a cikin aikinka wanda na jama'a ne. Ta nasu ɓangaren kuma, Malaman jami'o'i, musamman ma masu ba da horo a fannin aikin jarida, ko kalamarin suke yi yadda wasu 'yan jarida suke zub da mutuncin aikin da a faɗinsu yake buɗe wa mutum wasu ƙofofin samu na daban. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Jamhuriyar Kamaru bari mu nufi ƙasar Iran. Yau ce rana ta farko a jadawalin tsarin soma jana'izar tsohon shugaban ƙasar, wato Ibrahim Ra'isi, wanda ya rasu sakamakon hatsarin jirgi mai saukar ungulu a ranar Lahadi tare da ministan harkokin waje Hussein Amir Abdullahian. An dai soma ne a birnin Tabriz kafin babban zaman makokin da kuma sallar janaza a ranar Laraba a birnin Tehran, wanda jagoran addini Ayatollah Khamenei zai jagoranta. Kada watan da Usman Minjibir ya haɗa mana.
Ƙasashen Rasha da Venezuela sun bayyana Mr.
To sai ku mana gafara saboda wannan kutsen da sautin yayi, bari mu je kuma ƙasar Sudan. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta Doctors Without Borders ta ce yawan waɗanda suka mutu sakamakon faɗan da ake gwabzawa a garin El Fasher sun kai 85, yayin da kuma waɗanda suka jikkata suka kai 700. Sakataren harkokin wajen Birtaniya Lord wato David Cameron ya bayyana rikicin na El Fasher a matsayin mai ban tsoro. Ga fasarar rahoton Kalki da Libatal.
A ranar Litinin, wato jiya kenan, ɗumbin majiyoyi da dama ne a garin na El Fasher na ƙasar ta Sudan suka tabbatarwa BBC da cewa hare-hare sun ƙaru ta hanyar lugudan wuta da ke fitowa daga ko'ina. A cewar ƙungiyar agaji ta Doctors Without Borders, wato Medecins Sans Frontières, dakaru daga gungun RSF da ke takaddama da sojoji sun fitar da maɓuyan manyan makamai daga cikin fararen fulla da ke cikin birnin, abin da ya ƙara haddasa samun yawan dameji. A ƙarshen mako, an kona wasu sabbin ƙauyuka guda huɗu. Fada ya ɓarke ciki da wajen garin na El Fasher kusan sati 2 kenan da suka gabata. Garin na El Fasher ya kasance wata babban maraya ta ƙarshe a yankin Darfur na ƙasar ta Sudan da bai shiga hannun gungun 'yan tawaye na RSF ba, da kuma ba su da 'yanci da shi. Ƙasashen yammaci na kira da yin jan hankali da a yi hattara game da jirin caɓewar lamurra, domin tashin hankali a birnin za iya yamutsar da lamurra ya kuma kawo tangarɗa ta fannin matsalolin jin kai a cikin al'umma a yankin baki ɗaya.
A gaida Abdu Halilu da fassarar rahoton wakilin BBC Kalkidal Yibatal. To bari mu sake komawa Najeriya, inda kamfanin jirgin sama na ƙasar wato Air Peace ya bayyana mamakin sa da sake fitowar labarin zargin da ake masa na saba ka'ida da zirga-zirgar jirage a ƙasar Birtaniya, inda ya bayyana cewa tuni aka shawo kan matsalolin da hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Birtaniya ta korafi a kai. Kamfanin jirgin da ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a birnin Lagos. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Birtaniya dai ta rubuta hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya cewa Air Peace ya karya wasu ka'idojin kiyaye lafiyar jiragen sama a ƙasar. Amina Sahalu ɗanta tana ɗauke da ƙarin bayani.
Babban jami'in sadarwa na kamfanin, Mr. Stanley Olisa, da yake mayar da martani kan zargin na karya ka'idojin kariya a cikin sanarwar, ya ce an jima da warware waɗannan matsalolin. A cewarsa, tun bayan da Air Peace ya somo jigila zuwa Birtaniya, hukumomin da abin ya shafa suka yi wa jiragensa binciken kwakwaf domin tabbatar da ya bi kowace irin ka'ida. Ya kara da cewa hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Birtaniya a ranar 7 ga watan Afrilu ta nemi ƙarin haske game da yadda na'urar da ke sauƙaƙa wa matuƙa jirgi aikinsu ke aiki a jiragensu da wasu matsalolin, waɗanda nan da nan aka fayyace komai kuma suka gamsu. Ya kuma ƙara cewa akwai damuwa game da zaɓin da wani matuƙin jirgin aka ce ya yi na hanyar zai fita daga babban titin saukar jirgi, inda a maimakon fita ta hanyar tsakiya ya fita ta hanyar ƙarshe a bisa wasu dalilai na ƙwarewa da aiki. In ji shi, kamfanin jirgin ya amince da cewa wannan kuskure ne kuma ya yi magana da matuƙin don tabbatar da ya bi hanyoyin da suka fi dacewa da ficewa nan gaba. Mr. Olisa ya ce shugabannin kamfanin jirgin sun kaɗu matuƙa da suka ga wasu jaridu sun wallafa labarai masu tada hankali da kuma ƙarin gishiri kan waɗannan batutuwa, waɗanda aka riga aka warware su da hukumomin na Birtaniya sama da wata guda da ya wuce. Ya sake nanata ƙudurin Air Peace na tabbatar da tsaro, yin amfani da ingantattun hanyoyin gudanar da aiki don tabbatar da cikakken bin ƙa'ida, Da sadaukar da kai da tsaron fasinjoji. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Birtaniya dai ta rubuta wa hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya cewa Air Peace ya karya wasu ka'idojin kiyaye lafiyar jiragen. Ita kuma hukumar ta NCAA ta miƙa koke-koken ga kamfanin jirgin, inda ta buƙaci ya bayar da ƙarin haske kan batutuwan.
Amina Sahalu Ɗantata kenan da wannan rahoton. Ta yanzu kuma ga wannan sanarwar. To da alama muna samun tangarɗar na'ura wajen saka waɗansu daga cikin abubuwan da muke so mu kawo muku, amma yanzu bari mu yi kanin labarai. Kun ji cewa Tarayyar Turai ta amince a yi amfani da ribar kadarorin da aka ƙwace daga babban bankin Rasha wajen sayawa Ukraine makamai. Ribar da ta haura dala biliyan 3 dai za a tura ta Kiev ne a wannan shekarar, inda za a kashe mafi yawanta a ɓangaren tsaro. Wata kotun Rasha kuwa da ta yi zamanta a sirrance ta samu masanin kimiyyar nan Anatoly Maslov da laifin cin amanar ƙasa, kuma ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 14. Sannan kuma kun ji cewar kamfanin jirgin sama na Singapore ya ce fasinja guda ya mutu, wasu 30 kuma sun jikkata bayan wani jirginsa ya shiga wata wato matsananciyar gargada a sama kenan. Sannan kuma al'ummar wani ƙauye a tsakiyar Najeriya sun ce 'yan bindiga sun afka musu a ranar Litinin da daddare, inda suka kashe mutum kimanin 40. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai kuma da daddare za mu sake dawa da wasu rahotannin da muka gabatar muku a nan da ba mu samu kawo muku su ba. A gaida Awal Ahmad Janyau da kuma Ahmad Wakili da sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu ni lafiya daga nan BBC.